وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبؤولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة والضلالة مرجوها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أحييكم بتحية الإسلام، وهي تحية أهل الجنة، وهي أولها سلام وأوسطها رحمة وآخرها بركة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da aminci su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara godiya ga Allah da ya ba mu ikon halartar wannan rana domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Muna fata Allah Ubangiji ya ba mu ikon faɗin daidai, Allah ya ba mu ikon aikata abin da muka ji da kuma ba mu ikon tarayya a cikin ladan baki ɗaya. A jiya Mun kai ƙarshe akan aya wadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce, fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alai. Sai Annabi Adam alaihi salatu wassalam ya karɓo wasu kalmomi daga gurin Ubangijin shi, kalmomi ne wanda suke na tuba, sai Allah Maɗaukakin sarki kuma ya gafarta mishi da wannan kalmomin, domin Allah Maɗaukakin sarki innahu huwa tawwabur rahim, Allah mai yawan karɓar tuba ne, kuma Allah mai tausayi ne, mai rahama ne baki ɗaya. Wannan yasa a jiya ba mu gama karatu ko bayani game da ayar ba, wanda Allah Maɗaukakin sarki yana ƙara nuna mana muhimmancin tuba. Duk kalan zunubin da kai, duk kalan zunubin da kai, duk mummunin zunubin da kai, matuƙar bawa zai zama mai yawan tuba ga Allah Maɗaukakin sarki, Allah Maɗaukakin sarki kuma a kowane lokaci yana shirye da ya karɓa wannan tuban na bawan shi. Ashe kenan ba daidai ne dan ka yi ma Allah laifi ba, kayi kayi kayi, ka ce kai ka daina tuba, ba za ka tuba ba. Duk da Allah Maɗaukakin sarki ya yafe ma Annabi Adam da matar shi Hawwa'u, amma duk da haka Allah Maɗaukakin sarki ya baro su daga aljanna suka dawo ƙasan duniya suka ci gaba da rayuwa. Wannan na ƙara nuna mana dalili da yake tabbatar da cewar idan ka bi Allah za ka zauna lafiya, amma in dai ka yadda ka saba ma Allah, kowane ne kai, Allah ba zai ƙyale ka ba. Muka duba waɗannan annabin Allah ne, amma da yayi ba daidai ba, ya tauye ma tsarin da Allah Maɗaukakin sarki ya sa shi ya yi, amma Allah sai da ya hukunta shi bisa ga wannan. Ashe ke da kike yau karan kaɗa miya, ke da baki san makomaki ba, baki san matsayinki ba, in har annabin Allah zai yi kuskure, Allah ya nuna mishi kuskuren shi ya hukunta shi, ina ga ke, ina ga ke da yau sallan ma ƙila sai kin ga dama kike yin ta, ko ba za ki yi ta ki kiyaye ta yadda ya kamata ba. To yana da kyau a ce mu zama ko da yaushe cikin tuba. Annabi Yunus alaihi salatu wassalam.
وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين.
Can kuma Allah ya ce wa inna Yunus laminal mursalin.
وإن يونس لمن المرسلين إذ أبق إلى الفلك المشحون فساهم فكان من المدحضين فالتقمه الحوت وهو مليم فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa zannuni idh dhahaba mughadiban, ya ce shi Annabi Yunus shine Zannun, yayin da ya tafi daga ya bar al'ummar shi cikin fushi da ɓacin rai da damuwa, wa zanna allan naqdira alaihi, tsammanin shi ba za mu kama shi ba, Allah ba zai hukunta shi ba. Eh gashi Allah ya ce fanada fi dhulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Sai gashi yana kiran Allah ya taimaka mishi a cikin tsanani na duhun teku da duhun cikin kifi, cikin tsananin wahala. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake shi, yana cewa mai la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Shi Annabi Yunus a lokacin kawai ya yi tafi, ya tafi, ya je, Allah Maɗaukakin sarki ya aika shi domin ya je ma al'ummar shi nasiha, ya kira su zuwa ga bin Allah Maɗaukakin sarki. Da ya je, mamadin a ce da ya yi suka wulaƙanta shi, suka jefai, suka tozarta shi, mamadin ya yi haƙuri, sai ya tafiya shi, sai ya bar su.
Da ya tafi kawai sai ya tafi cikin tsananin fushi da ɓacin rai, sai ya bar wannan al'ummar, saboda Allah Maɗaukakin Sarki shi ya mai umarni ya ce ka je. To kuma mamadin ya jira sai Allah ya ce bari, kawai sai kuma ya tafiyan shi, yana ganin cewar shi yana cikin mai fushi, ya ji haushin abin da suke mishi. Da ya tafi sai ya je ya hau abin nan jirgin ruwa. Bayan ya hau jirgin ruwa an tafi, tafiya ta yi tafiya, sai jirgi ya samu matsala. Sai direban jirgi ya ce, ta yanzu jirgi dai ya samu matsala, amma dai akwai abin da za a yi, shine mafita ɗaya ce, in ma dai a cire mutum ɗaya ko biyu a cikin wannan jirgin, mutum ya fita da kanshi ya je ya faɗa cikin ruwa, ko kuma a yi haƙuri dukkan mu gaba ɗaya a kife a mutu, Allah ya kawo hukuncinsa. Nan dai kowa ya ce to ai da dai a ce duka mutanen cikin nan duk a mutu, ƙara a samu wani ya haƙura ya fita. Sai aka ce to ya za a yi, da a ce dai kawai a ce wane kai fita, kai za ka mutu, ƙara a yi ƙuri'a. A yi ƙuri'a, wanda ƙuri'a ta faɗa a kan shi shi kenan. Aka yi ƙuri'a, aka ce kowa ya ɗauka. Ana ɗauka, Annabi Yunus ƙuri'a ta faɗa kan shi, shine zai faɗa a ruwa. Kai a karan farko kenan mutane sa kai wannan fa bawan Allah ne, mai da'awa ne, kaza kaza ne. Sai aka ce a canza dai, ai ba za a so shi a ce shi wannan abin zai faru a kan shi ba. Aka canza, ana canza wannan ƙuri'ar, sil dai abin ya ƙara faɗa a kan shi. Nan take Annabi Yunus ya tantance wannan fa wani hukunci Allah ke so ya mishi game da laifin da ya ma Allah na baro wannan al'ummar tashi. Annabin Allah kenan. Nan take dole Annabi Yunus ya haƙura ya tsinduma cikin ruwa. Yana faɗa a cikin ruwan nan kuma kifi ya haɗiye shi. Kifi na haɗiye shi, hankalin shi ya tashi, ya san ya saba ma Allah, tunda Allah Maɗaukakin Sarki bai ce ka baro wannan al'ummar ba, bai ce ka yi haƙuri, ya ce ka yi haƙuri ka jure, amma sai Annabi Yunus inda Allah bai mai umarni ya baro ba ya baro, sai Allah ya kama shi da wannan laifin. Nan take sai ya tuna da laifin da ya ma Allah, kawai sai ya fara la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Yayi tai, yayi tai, yayi tai, nan take Allah sai ya fitar da shi daga cikin wannan kifin. Wannan kuma ita ce sunnar Allah. Allah Maɗaukakin Sarki duk lokacin da ka yi mishi laifi sai ya kama ka da wannan laifin, amma idan ka tuba kuma sai ya yaye maka wannan matsalar. Shi yasa karki da ki zauna ba kya tuba. Mu da kullun cikin laifi muke, kullun cikin saba ma Allah Maɗaukakin Sarki muke, to kullun kuma ki zam cikin tuba, kuma in kika yi tubar ya zam abin nan ba za ki koma mishi a baya ba. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da tuba ita ce tuba da wadda ake so ka yi ta, ba za ka yi tunanin yau in na yi ta gobe kuma in maimaita wannan laifin ba. Wannan ita ce tuba, tuba taubatan nasuhan, tuba wadda take mai kyau, tuba wadda ba za ki koma ba. Kin tuba kina aikata kaza, yau kina yawo da gyale, kin ji an ce haramun ne yawo tsirara, babu kyau, sai kika ce to na tuba ban ƙara ba. Nan kuma kawai ana ɗan biki gidanku, to yau tun da dai bikin gidanmu ne bari in ɗan sa, tun da dai ɗan biki ne fa kawai ɗan na yau, in aka gama sai in ɗan tuba. Bikin rana ɗaya ne, to ai baki sani ba, kila a wannan ranar sai Allah ya wuce da ke, ba za ki yi wannan tunanin ba. To idan Allah ya sa ya kika tafi a wannan ranar kuma sai ki ce ma Allah mene? To shine ai rashin sanin yaushe zaki mutu, rashin sanin wani irin hukunci Allah ya sanya a kanki, shi yasa ake so imani ya zauna a zuciyarki. In kin tuba yau, to dan Allah gobe kar ki ƙara.
يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار، ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه، نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuhan. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku yi tuba gurin Allah, tuba take nagartacciya, tuba tabbatacciya, tubar da ba za ka sake aikata abin da ka aikata ba. Ya ce asa rabbukum, idan kuka yi haka to Allah Maɗaukakin sarki ya zai kasance asa rabbukum ay yukaffira ankum sayyi'atikum, zai gafarta muku zunubanku baki ɗaya, zai yaye muku dukkan zunubanku baki ɗaya. Ashe babu wani zunubi da zaki aikata face in kika tuba Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta miki. Wa yukaffira ankum sayyi'atikum, ko Allah Maɗaukakin sarki zai yaye muku dukkan me, zai gafarta muku dukkan munanan ayyukanku. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. In kuka tuba kuka zama masu tuba, Allah Maɗaukakin sarki zai shigar da ku aljanna wadda ƙoramu ke gudana a ƙarƙashinta. Wannan tun jiya mun yi bayani, shekaran jiya ne ma muka yi karatun, mun yi bayani game da yanda aljanna take da yanda Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ƙoramu ke gudana a cikinta. To tuba dole ne ki zama cikin tuba ko da yaushe, domin ko da yaushe kullu bunu adama khata, haka manzo Allah ya ce kowane ɗan adam mai yawan zunubi ne, kowane ɗan adam mai zunubi ne, amma wa khairul khata'ina tawwabun, mafi alkhairin masu zunubi su ne masu tuba. Da haka da annabawan Allah da sahabbai da kowa, duk wanda Allah Maɗaukaki ya ba Allah ya sa duk wanda ya yi ma Allah ba daidai ba, to Allah Maɗaukakin sarki yana hukunta shi. Da haka ke yau da kika tsinci kanki a haka, dan Allah ki zam cikin tuba, cikin roƙon Allah Maɗaukakin sarki ko da yaushe ya yafe miki, kuma Allah shirye yake da ya yafe miki. Manzo Allah sallam ya ce Allah yana saukowa a kowane dare ya shimfiɗa hannuwan shi domin wanda ya yi zunubin dare, wanda ya yi zunubin jiya na da daddare na rana ya tuba. Sannan haka nan Allah Maɗaukakin sarki yana karɓar tubar bawa duk lokacin da kuma bawa ya nemi ya yi zunubin rana, shi ma Allah Maɗaukakin sarki zai shimfiɗa hannuwan shi, shi ma mutum ya tuba, kuma Allah shirye yake da ya amsa mishi. Amma da sharaɗi, matuƙar baka kai gargara ba, matuƙar baka kai wani lokaci wanda daga shi ka san cewa mutuwa ce, sai da kaga cewa mala'ika ya taho, ga a nan ga a nan, tafiya tafiya, sannan ka fara na tuba na tuba na tuba, Allah Maɗaukakin sarki ba zai karɓi wannan tubar ba. Amma lokacin da kike da lafiya, kike da dama, in kina tuba Allah Maɗaukakin sarki zai gafarta miki zunubanki. Malama, sai Allah ya ce.
قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah Maɗaukakin sarki bayan ya karɓi tuban Annabi Adam alaihi salatu wassalam, amma duk da haka Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce qulna ihbitu minha jami'a, ku fita daga cikin aljanna gaba ɗayan ku, ku sauko dukan ku da ku da matan shi da iyalinsu gaba ɗaya da shi shedan duka. Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa imma ya'tiyannakum minni hudan, duk lokacin da wata shiriya ta zo muku daga gare ni, wata shiriya ta zo muku, Allah Maɗaukakin sarki ya ce a yi kaza, a bar kaza, Allah ya yi umarni da yin kaza, baki girman kai ba, baki taɓe ba, baki nuna ke kin isa ba, baki nuna ke kina da wani ƙarfi ko iko ba. Allah Maɗaukakin sarki ce duk lokacin da wata shiriya ta zo muku daga gare ni, faman tabi'a hudaya, duk wanda ya bi wannan shiriyar tawa, ya kiyaye Allah, ya bi wannan dokokin, ya bi wannan shiriyar, fala khawfun alaihim, wannan babu wani tsoro a gare shi, wala hum yahzanun, kuma ba sa wani razana ko wata damuwa. Duk mutumin da yake bin Allah, yake bin tafarkin Allah Maɗaukakin sarki, ko duniya ta yi mai kunci, damuwa ta kai damuwa, idan har ya bi dokokin Allah, wannan mutumin ba zai taɓa zama cikin damuwa ba. Dalili kuwa shine wannan bin Allah da ya zai tsare shi, zai katange shi da cewa ya san wannan kuncin da wannan damuwan na lokaci. Ashe Allah Maɗaukakin sarki ko da mutuwa ya san cewa zai mutu, ya san akwai ciwo, ya san akwai damuwa, ya sani duka, amma ba zai taɓa tunanin wannan damuwa ba. In duniya ta rikice, ta tarwatse, ta yi mai, amma zai tuna fa Allah Maɗaukakin sarki fa ya sanya sauƙi a guri kaza. Duk wannan kuncin, duk wannan baƙin cikin, Allah ya sanya sauƙi da sauƙaƙawa a wuri kaza.
Da haka shi duk wanda ya bi shiriyar Allah, wani baƙin cikin duniya bai taɓa razana shi. Wani tunanin wai akwai kaza, akwai tashin hankali kaza, ba zai taɓa firgita shi ba ko ya sanya shi ya ƙi bin Allah maɗaukakin sarki. Allah maɗaukakin sarki ya ce wallazina kafaru.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce amma kuma duk wanda shiriyar nan ta zo mishi, Allah maɗaukakin sarki ya kawo wannan shiriyar, ya kawo ayoyin shi, wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina, amma waɗanda kuma suka yi kafirci suka ƙaryata ma ayoyinmu, Allah ya ce ula'ika ashabun nar, waɗannan su ne ma'abota wuta, su ne za su shiga wuta, hum fiha khalidun, kuma suna masu dawwama a cikinta. Allah ya ce yi kaza, ki bar kaza, kiyaye kaza, ki bar kaza, dukkan wannan abin fa na lokaci ne. Duk abin da kika jure, kika yi haƙuri a cikin biyayyan Allah, kika jure, wallahi na lokaci ne. Allah bai taɓa azabtar da kai face sai ya tabbatar maka da yi kaza, bar kaza. In kin yi kaza za ki tsira, in kin bar kaza za ki taɓe. Amma kuma sai kika ce ba zan yi ba, kin ki, baki ba za ki bi wannan shiriyar ta Allah ba. To Allah ya ce duk wanda ya haka ya sani cewa makomashi ita ce wuta, kuma yana mai dawwama a cikinta. Da haka idan kana son ka samu Allah, ka haɗu da Allah lami lafiya, ka haɗu da Allah kana cikin kwanciyar hankali, cikin annashuwa, cikin murna, to ka bi tsarin Ubangiji. Idan ko har ka gaza bi ma Allah maɗaukakin sarki tsari, ka gaza kiyaye tsarin Ubangiji, to ka sani wuta tana nan tana jiran ka, kuma wanda makamashinta duwatsu ne da mutane. Allah maɗaukakin sarki kuma ba zai saurara maka ba, dan a ranar babu uzuri. Da haka Allah maɗaukakin sarki ya ce wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina, kuma waɗanda suka yi kafirci suka ƙaryata ma ayoyinmu, ula'ika ashabun nar, waɗannan su ne ma'abota wuta, su ne za su shiga wuta, hum fiha khalidun, kuma suna masu dawwama a cikinta. Na'am.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون.
Amma malama, ba mu gaya ba mu ɗan ƙara tunasar da juna game da ita wutan nan ya take ba. Allah maɗaukakin sarki ya ce wujuhu yawma idin khashi'a. Na'am.
وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع.
Allah maɗaukakin sarki ya ce wujuhu yawma idin khashi'a, wasu fuskokin a wannan rana ta alƙiyama suna cikin ƙasƙanci da wulaƙanci, sun cika da tsoro da firgici da tashin hankali. Dalili kuwa shine amilatun nasiba, masu ayyuka ne amma masu gajiyawa ne. Ayyukan da suka yi basu amfana da su komai ba face sai gajiya da wahala. Allah maɗaukakin sarki ya ce amilatun nasiba tasla naran hamiya, za su shiga wuta wadda take mai tsananin zafi, mai tsananin ƙuna, wadda aka ɗauki lokaci ana rura ta. Allah maɗaukin sarki ya tattali masifa da bala'i aka zuba a cikinta, kuma Allah ya sanya ke ɗin da baki bi Allah ba, da kai ɗin da baka bi Allah ba, da kowa da ya ƙi bin Allah za su zama makamasan da za su ringa rura wannan wutar. Allah maɗaukakin sarki ya ce amilatun nasiba tasla naran hamiya tusqa min ainin aniya. A hakan nan za su ringa shan ruwa daga wani irin idon ruwa mai tsananin zafi. Haka nan idan ruwa, ruwan duk da dan wuta zai sha ruwa tafasasshen ruwa ne wanda sai an dafa shi, an tafasa shi, an tafasa shi kafin nan sannan a bashi ya sha. Yana sha cikin shi ya soye, yan cikin shi su soye, sannan kuma su fita, kuma sannan ba zai mutu ba, ba zai kuma rayu a cikin ta ba. Allah maɗaukakin sarki ya ce tusqa min ainin aniya laysa lahum ta'amun illa min dari'. Ƴan wuta fa ba su da wani abinci face sai ƙaya. Ƙaya ita za a ringa ba ma ƴan wuta suna ci. Za su ci ta, ita za su ci su ƙoshi, amma mai la yusmin wa la yughni min ju', Ba sa ƙoshi kuma ba za su taɓa wadatuwa daga yunwan nan ba. Ga shi dai sun ci, sun ci, sun ci, shin sun sha, amma kuma ba za su taɓa jin sauƙin yunwa ba. Da haka ki ji tsoron Allah, ki kiyaye kanki daga wannan wutar. Ki sani Allah maɗaukacin sarki bai halicci duniya don ya azabtar da ke ba. Allah ya halicci duniya ne don ki bauta mishi, ki samu tsira, ki koma gidanki na asali. Domin kowa da kika gani Allah ya halicce shi an mai gida a cikin aljanna. Kowa kowa yana da gidan shi a aljanna. In kin ki sai ki siyar ma wasu, sai su mallakai, ke ko sai ki dawo ki koma a cikin wuta. Don haka wuta masifa ce. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa amma man utiya kitabahu bi shimalihi
وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه يا ليتها كانت القاضية ما أغنى عني ماليه هلك عني سلطانيه خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين.
Na'am, Allah maɗaukakin sarki ya ce wa amma man utiya kitabahu bi shimalihi fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya. Amma wannan da aka ba ma littafin shi da hannun shi na hagu sai ya ce kai tuna, ni ban ma samu littafi na ba, ban ga shi ba, ko ina ma a ce ban ga littafi na ba, ina ma a ce littafin nan bacewa yayi, babu shi kwata kwata ma, ba za a ga sakamako ba. Aka ce hakan nan dan wuta zai iya samu littafin shi ya turbuƙa shi ta nan sai ya fito ta nan, saboda ɓoyen da zai yi ma littafin nan baya son ma a gani. Kin san cewa ko a duniya ne, matuƙar kika yi result mai kyau, ko kina primary school ne, ana ce miki result ɗinki yayi kyau, burin ki kawai ya zaki ki rugo ki zo gida kafin ɗan uwanki su riga zuwa, kin zo ki nuna ma baba. Ba dan komai ba, saboda kin san baba zai kalla yayi farin ciki. Amma ana cewa out of mutum 50 kin yo na 49, kawai kina ganin haka, ai abin da zaki shine kin ga dama tun a can ma ki yaga, ko kuma ki je ki soke ko wani abu makamancin haka. Ana zuwa ya aka ki ce ai yadda aka gama bada sakamakon duka aka nemi naki aka rasa. Saboda me? Saboda baki yi abin alkhairi ba. Haka zalika ko da a ce ɗan uwa ne kake da shi mutumin kirki a duniya, buri kake ka nuna shi ka ce wani nawa ne, amma da ya zama na banza wallahi ba ka sha'awar ka nuna shi. Dalili, saboda ka san zai zama aibi a kanka. Haka zalika in ɗabi'a kake da ita mummuna, ba sha'awa kake ga ɗabi'an nan tana wanzuwa a cikin mutane ba, ana sanin ka da ita. Amma da zarar ɗabi'a ka mai kyau ne, cikin jin daɗi da annashuwa kake son mutane ma su san ka da ita. Wannan shine ɗan wuta a wannan ranar, abin da zai yi kenan, zai ɓoye wannan littafin nashi, zai sa shi ne bai son ma wani ya gani. Zai ce walam adri ma hisabiya, ai shi bai taɓa zargin ma abin da ma zai faru ma akan sakamakon nashi kenan ba, bai san haka hisabin shi zai kasance ba. To don haka wannan abin dole ne dan wuta sai ya shiga cikin wannan firgicin da tashin hankali. Yana cewa ya laita hakanatil qadiya, ya kai can shi, ina ma a ce tun da ya mutu ma bai tashi ba. Alhalin fa tun da ya mutu cikin kabari fa azaba ake mai da bala'i, amma kuma azaba da masifar da ya gani ranar alkiyama yana ji, ina ma da a ce wannan na kabarin shi aka ci gaba da mishi fiye da wanda za a mishi a yau. Dan wuta zai faɗi wannan wallahi, saboda yana gani a idon shi ga masifa ga bala'i nan ta tunkaro shi. Zai ce ma aghna anni maliya, dukiyata bata amfanar da ni komai ba. A duniya Allah ya bani arziki, ya bani wadata, amma na wulakanci, ban taimaki al'umma ba, ban yi sadaka ba, ban yi abin da Allah madaukakin sarki ya ce a cikin wannan dukiyar ba. Zai ce kai cona, dukiyata bata amfanar da ni komai ba, halaka anni sultaniya, mulki na ya halakar da ni. Idan Allah ya sa gwamna ne, shugaban ƙasa ne, wani sarki ne, wani mai jagorantar al'umma ne, zai yi da na sani ya ce mulkin shi ya halakar da shi. Allah to a gaban Allah aka tsaya kai ta wannan. Allah ya ce khuzuhu fa ghullu, kai ku kama shi ku ɗaure shi.
Ku kama shi kawai, mala'iku, ku kama shi ku ɗaure shi. Thumma jahima sallu, sannan ku jefa shi cikin wutar jahim. Kar ku tsaya wani har nan zai tsaya ana gaya mana kaza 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 kaza, sanda aka ce ya bi Allah, sanda aka ce yi kaza, ya manta ne? Sannan Allah ya ce ku ɗaure shi, ku jefa shi cikin wuta wadda tsawon ya kai tsawon zira'i 70. Daga inda za a jefa shi zuwa inda zai isa cikin wuta ya kai tsawon zira'i 70. Allah ya ce innahu kana la yu'minu billahi al-azim, wannan bai yi imani da Allah madaukakin sarki ba, wala yahuddu ala ta'amil miskin, kuma baya kwadaitarwa akan ciyar da miskinai, ma'ana bai ciyar da miskinai a cikin dukiyar shi. Daga wallahi ɗan uwa, mu ji tsoron Allah. Wannan haɗuwar da muke yi a yau, muke haɗuwa mu tunasar da juna Allah ya ce, Annabi ya ce, kar mu ringa barin shi ya tashi a banza a wofi. Kar ki bari bayan azumi ya wuce zuciyarki ta ƙeƙashe, ta bushe, ta lalace. Ki sani duk abin da kika aikata, wallahi Allah yana nan yana kallon ki, kuma akwai ranar da zai bijiro miki da wannan abu. Kuma ranar da kika mutu, in kin zama fajira, mala'ikun da aka sanya kansu su tsare ki, wallahi suna tir da Allah ya wadarai da wance da aka haɗa mu da ita, suna tir. A ranar za su ringa cewa duk inda yake mummunan aiki kin kai ni, duk inda za mu ji wani mummunan magana kin kai ni, mun yi kaice, mun yi Allah wadarai da Allah ya haɗa mu da ke muka rayu da ke. Saboda shi mala'ika da kike gani, Allah ya sanya shi ya tarayya tare da ke ko da yaushe, na ɗaukar rekodin ɗin aikin ki. Idan kika je kika yi zina, Allah bai sanya shi ya kalli wannan zinar da kika aikata ba, ke kuma kin ɗauke shi kin kai shi, ya je ya ga wannan zinar, ya ga wannan abin da kika aikata, sai ya ji baƙin ciki da ƙunci, sai ya tir da Allah wadarai da kika sa shi ya ga haramun ɗin da Allah bai sa ya gani ba. Haka zalika idan kika zam kina gulma da munafunci da annamimanci, abin da zai faru kenan, zai yi baƙin ciki da har kika bari kunnuwan shi suka ji wannan abin. Idan kika zama mutum ya kirki, idan kika zo mutuwa, haka nan za su ringa faɗa, sun yi farin ciki, sun yi murna, yau suna kuka, sama da ƙasa na kuka akan zaki mutu ki bar duniya. Wallahi haka Allah ya ce, za su yi kuka. Amma in kika zama mutum ya banza, wallahi suna baƙin ciki, suna tir da Allah wa rai da ke. Ashe ba za ki farin ciki ke ki zama mutum ya kirki ba, ki haɗu da Allah ya mi lafiya? Na haka duk wanda ya yi kafirci kuma ya ƙaryata ayoyin Allah, Allah maɗaukin sarki ya ce ula'ika ashabun nar, wannan su ne ma'abota wuta, hum fiha khalidun, suna madawwama a cikin ta. Allah ya tsare mu, Allah ya tabbatar da digadigan mu akan bin sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah maɗaukin sarki ya ce ya bani Isra'il, ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum. Daga nan sai aka koma kuma fagen bayani akan kissar Banu Isra'ila, domin duk a cikin al'umma a wancan lokacin, baya ga al'ummar manzo sallallahu alaihi wasallam, babu al'ummar da Allah maɗaukakin sarki ya yi ma ni'ima, Allah ya cika ta da ni'ima da falala irin Banu Isra'il, domin su Allah ya sanya annabawa da yawa da yawa a cikinsu. Allah ya sanya Annabi Ibrahim, Annabi Yaqub, an cika ga annaba, Annabi Yusuf duka, Annabi Ismail duka a cikinsu. Amma duk da haka suka yi bitilci, suka kafirce ma Allah maɗaukakin sarki. To a nan za mu ta kawo abubuwan da Allah maɗaukakin sarki ya yi musu na ni'ima da kuma butulcin da suka yi ma Allah maɗaukakin sarki. Allah maɗaukakin sarki ya ce ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ya ku Banu Isra'il, ku ambaci ni'imar da Allah maɗaukakin sarki, ma'ana ku tuna ni'imomin da Allah maɗaukakin sarki ya yi a gare ku. A ya ce wa aufu bi ahdi, kuma ku cika alƙawuran Allah. Ufu bi ahdikum, Allah maɗaukakin sarki zai cika alƙawarinku. Wa iyaya farhabun, kuma ni kaɗai ku ji tsoro na. Allah kaɗai za ka ji tsoro. A nan gurin Allah maɗaukakin sarki ya yi ma Banu Isra'il ni'ima kala-kala, kamar yadda mu ma Allah ya cika mu da ni'ima kala-kala. Allah ya ce wa aufu bi ahadi, ku cika alƙawari na. Menene alƙawarin Allah? Shine dukkan mu mun yi imani da Allah, la ilaha illallah, mun yi imani da babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, mun yi imani da Allah, za mu yi sallah, za mu yi azumi, za mu kiyaye dokokin Allah. To don haka haƙƙi ne akan mu mu cika wannan alƙawari. Shi ko Allah maɗaukacin sarki ya yi alƙawarin duk wanda ya ɗa'a ga Allah, duk wanda ya bi shi, ba zai taɓa azabtar da shi ba. Don haka ki yi cika ma Allah alƙawarin shi, shi kuma Allah zai cika mishi, zai cika miki naki da ya ce zai saka ki aljanna. Shi Allah bai saba alƙawari. In dai ya ce zan miki kaza, kiyaye miki in miki kaza, to wallahi kina kiyaye shi zai miki.
Amma Allah ya ce bar kiyaye fushina, ki kiyaye ni, ina tsoratar da ke kaina, ki ƙyale, ki kula. Amma kika ce Allah ni to kalan fushin naka, ba ki ga yadda Allah ya da shedan ba ma. Shi ba fito na fito ya da Allah. Allah na cewa yi kaza bar kaza, ya ce Allah ba zan yi ba. Ni Allah kawai talala nake so ka bani, kawai ni in rayu a duniya har ranar alkiyama, kawai ni Allah in yi abin da na ga dama ne, kawai abin da nake so kenan. Kawai Allah maɗaukin sarki ya ce ka je, amma kuma an tattalin mai bala'i da azaba da masifa a ranar alkiyama. To ke ina ga ke, ina ki so ke ki zama cikin waɗanda ke ma za ki fito na fito da Allah, ba ki da bambanci da abin da shekan yi. In dai Allah ya ce wance yi kaza kiyaye kaza baki bi ba, cika wannan alƙawarin da na ce ki yi kaza baki ba, wallahi ba ki da bambanci da abin da shekan yi. Allah ya ce yayi, ya ce ba zan yi ba, dan haka ba ki da bambanci. Kenan makomar shi za ta zama makomarki. Allah ya ce ku cika alƙawarina, in kuka cika alƙawarina, kuka yi sallah, kuka ba da zakka, kuka yi komi, Allah maɗaukin sarki ya ce to ni ma a wannan lokacin ni ma za na ba ku dukkan abin da kuke so. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ya ku banu Isra'il, ku ji tsoron Allah, ku tuna ni'imomin da Allah Maɗaukakin sarki ya ni'imta su gare ku, wa aufu bi ahdi, kuma ku cika alƙawurana, shine ku bauta mini ni kadai, wa ufi bi ahdikum, ni kuma zan cika muku alƙawuran ku in saka ku cikin aljanna, wa iyaya farhabun, kuma ku ji tsoro na ni ni kadai. Na'am, Allah ya ce.
وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون.
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum, kuma ku yi imani da abin da na saukar wanda yake gaskata abin da ke tsakankaninku na Attaura da Injila. Da su dama Yahudawa kafin zuwan manzo sallallahu alaihi wasallam sun ci alƙawari, sun yi ma Allah alƙawarin cewa za mu imani da Alƙur'ani, za mu imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam idan ya zo. To amma kuma bayan Annabi ya zo, bayan Alƙur'ani ya zo, sai kuma suka yi imani. Shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce musu ku yi imani da abin da ke gaskatar da abin da ke tsakankanin shi Alƙur'ani. Alƙur'ani yana shaida ne akan dukkan wani abu da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar a baya. Duk wani abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar a baya, Alƙur'ani shi zai tabbatar da wannan. Shi zai tabbatar da manzancin dukkan annabawa. Shi sa ya ga shi na Alƙur'ani Allah zai ba mu labarin annabi kaza, ga annabi kaza, ga annabi kaza, ga kaza, ga kaza ya faru. Duka Allah yana yin haka domin hakan ya tabbatar maka da eh fa kazan nan baya fa an yi shi kuma ya faru. Ya haka kai kuma yanzu wajibi ne ku imani da shi. Allah ya ce wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum, ku yi imani da abin da na saukar wanda yake gaskata abin da ke tsakankaninku. Wala takunu awwala kafirin bi, kar ku kasance na farko da za ku ringa fara kafirce mishi. Wala tashtaru bi ayati thamanan qalila, ya ce kuma kada ku ringa siyar da ayoyina da wani ɗan abu da za a baku na duniya. Wa iya ya fattakun, kuma ni kaɗai ku ji tsorona. Allah Maɗaukakin sarki ya ce kada ku dinga wala tashtaru bi ayati thamanan qalila, kar ku dinga siyar da ayoyina da wani ɗan abu da za ku iya samu a duniya. Kar ya zama kai dan Allah Maɗaukakin sarki ya baka ilimi, domin su Yahudawa duk a cikin halittun da Allah Maɗaukakin sarki ya yi a baya, Allah Maɗaukakin sarki yana siffanta su da siffa ta ilimi. Allah ya ba su ilimi ƙwarai da gaske. To sai ya zama kuma a wannan ilimin nasu suna ƙoƙari wurin tauye haƙƙin Allah, domin duk lokacin da malami ya zama mai son abin duniya, ya zama wanda shi kawai kwaɗayi da ya sanya a gaban shi, bai da wani sana'a, bai da wani abin da zai iya juyawa a karan kanshi, kawai abin da yake zaune shine shugabanni su zo su kawo mai ɗan kuɗi. To dama dai nan da Allah ya ce kakka yi kaza, ai ba haka ake nufi, banda irin ku masu babban malum malum, banda irin ku waɗanda kuka ɗan ba da ai, in dai kana fidda ƴan 50,000 zuwa 100,000 kana ba malamai, ai ku a nan gurin Allah zai ɗan wanke ku bar da ku. To Allah ya ce kada kai haka. Ɗan ƙanƙanin abin da Allah zai baka, za mutane za su ɗauka su baka a duniya, kar ka siyar da ayar Allah saboda wani, kar ka siyar da hukuncin Allah saboda wani.
Dalili kuwa shine da yawa da yawa akwai mutanen da sun yadda suna zaune ne kawai su a zaure, kawai abin da suke jira wannan ya zo mai kuɗi, ya za a yi a tauye, a canza mai wannan al'amari, a juya wannan al'amari da Allah maɗaukin sarki ya sauka ya ce haramun ne, a ɗan mai wani ɗan tawili, a ɗan gyaggyara shi, kawai shi kenan. Shi kuma wallahi akwai wanda shi yanzu zaune kawai yake, wallahi inda za ka ce mishi ai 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 zina babu kyau, amma kai inda matar ka ɗaya ka je ka yi, ba a haramta ma ba, wallahi da ka ce mai haka kuma ya yarda zai je yayi, zai je yayi. Ba dai dama jira kawai yake wane ya ce mai, jira kawai yake a ce mishi. Duk da magana ta tashi zai ce ai su suna da fatawa, suna da malamai da za su ba su fatawa. Da aka kar ka ji tsoron, ka ji tsoron Allah, kar ka yadda ka ringa siyar da ayoyin Allah da wani ɗan sakamako ɗan guntu da za ka samu a duniya. Ko me za a baka, ko wani irin matsayi za ka iya kaiwa a duniya, ka sani cewa kar ka yadda ka saba ma Allah da wannan ɗan matsayin ko kuma wannan ɗan sakamakon da za ka samu. Yanzu wani ya yadda a ce ya bar sallah a bashi mota, ko ba haka ba? Wani ya yadda a ce ya bar azumi, ya bar zakka, ya yadda a ce ka daina yin sallar la'asar, ka daina yin sallah a cikin jam'i, akwai wani abu da za ka samu, kuma wallahi zai yi kuma hakan. Dalili saboda shi ne ƙawace ƙawacen duniya. Allah maɗaukin sarki ya ce wala tashtaru bi ayati thamanan qalilan wa iyaya fattaqun. Allah Maɗaukakin sarki ya ce kar ku ringa siyar da ayoyina da wasu ɗan abu da za a ba ku, ɗan takaitaccen abu da za a ba ku a duniya, kuma ni kaɗai ku ji tsoron nan. Na'am.
ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala talbisul haqqa bil batil, kuma kada ku ringa lulluɓe ƙarya, gaskiya da ƙarya. Kana ganin gaskiya amma kuma sai ka take ta, sai ka lulluɓe ta da ƙarya, saboda kana buƙatar wani irin buƙata a duniya, saboda kana son wani shagali na rayuwar duniya. Allah Maɗaukakin sarki ya ce kada ku yi haka. Wa taktumul haqqa, sai ku ringa lulluɓe ƙarya, ku ringa kawar da gaskiya, kai ku ringa lulluɓe ƙarya gaskiya, wa antum ta'lamun, alhalin kuma kuna sane. Shine misalin abin da muka ba da a baya. Za ka yi zalunci ma wani lokacin masu 'yan siyasa za su ringa amfani da malamai suna cuta, suna cutarwa, suna zalunci. Dalili menene ya sanya? Saboda suna ganin akwai abin da za su ɗan samu a ciki. Saboda ko da yaushe dama siyasa tana aiki ne tare da mu malamai. To amma kuma wani malamin zai tafiyar da tsarin shi inda addinin musulunci ya tabbatar, amma kuma wani malamin zai tauye wannan haƙƙin saboda ya samu wani buƙata ta duniya. Dan nan lokacin da kika zama gaskiyarki ta bayyana ƙarara sosai sosai a cikin siyasa, to ba lallai tafiya ta tafi da ke ba sosai. Da an zo an fara gabatar da kaza, an fara kaza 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 kaza, aka ji ke dole sai kin ce ko ina fa abu ɗakin abu dokar Allah, ga abin da Allah ya ce, ga abin da Allah ya ce, za su ce a kuka kawo mana wannan, nan tsarin constitution muke yi, aka kawo mana wannan. Na Allah mata, wannan haƙƙin kusan akan ku yake, wannan ƙoƙarin kusan akan ku yake. Wallahi ku dinga yi ma mazajen ku ƙoƙari da himma akan fita masallaci, especially masallacin asuba. Dan da yawa ke ma din baki tashi ba, balantana ya tashi. Abun ka ga lalaci, yanzu azumi ake, sahur ne, amma an aka gama sahur sai an koma bacci, sai an koma bacci, wai sai ƙarfe 6:30 ko 7 kafin nan ta tashi ta tada mijin, sannan ya bubbuga alwalar shi ya yi sallah, sannan ita ma ta yi tata. Haba, ki sani cewa wallahi akwai ƙalubale a kanku da ke da shi, kuma ba za ku rabu da ƙalubale ba. Dan duk wanda ya ƙi bin Allah, wallahi ba zai taɓa rabuwa da fitina da masifa ba. Sai dai kam idan Allah ya sauƙaƙa mai, ya mai talala zuwa wani lokaci. To ki sani ki yi ƙoƙari akan mijinki, ki ga kin ƙarfafa mijinki yana fita sallan jami'i. Idan yana waje, idan mai sakaci ne, ki ɗaga waya ki kira shi, baban wane, ka yi sallah? Ka je masallaci ka yi sallah yanzu? Ah, ka je masallaci ka yi sallah? Zai ce miki a'a, ban yi ba. Yana da kyau ka bi tsoron Allah ka yi ta. To shi kenan, ku daina dariya.
Ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya sa mu yi tarayya a cikin ladan. Abinda muka yi kuskure, Ubangiji Allah ya yafe mana, ya ba mu ikon faɗan daidai nan gaba idan za mu faɗa. Allah ya aqulu qawli hada wa astaghfirullah al-azim li wa lakum, innahu huwal ghafurur rahim.
Tashar Sunna TV, tashar Sunna TV.